Bismillahirrahmanirrahim. Haɗin kai. Babi na 30. Ɗauka na ya yi cak ya saɓa ni a kafaɗa kamar yarinya. Sannan ya ɗauki basket ɗin da hannu ɗaya muka fita har mota ya saka ni a ciki, sannan ya sa basket a bayan seat. Ya figi mota muka bar gidan. Yana driving hannuna yana cikin nasa. Ɗaya yana tuƙi a natse muka isa hospital. Kafin mu ƙarasa ya sauke ni na fita tare da ɗaukar basket na abinci na. Bayan ya shiga da kamar minti 20 ya tura min text cewar na shigo, ya faɗa min address na room ɗin. Ina shiga muka haɗu da Nani tare da Dr. Hu sun tafi siyo magunguna. Gaisawa muka yi, Nani ta ce, "A ina kika je?" Na ce, "A rediyo, ya jikin Daddy?" Dr. Hu ya ce da sauƙi, yana mamakin kyan da na ƙara da haske, ga 'yar ƙiba na yi. Lace ɗin da ke jikina suke kallo. Wannan lace ya fi ƙarfin siyan talaka, sai yaran shugaban ƙasa ko gwamna. Na san address ɗin amma na nuna ban sani ba. Sai Dr. Hu ne ya raka ni sannan ya koma wajen Nani. Ni kuma na shiga room ɗin da sallama ta. Ɗan Bature na ya riƙe hannun Daddy ƙam yana zaune gefen bed ɗin. Nan kuma ga Saddiƙa da yaran gida maza da mata sun cika ɗakin, kowa ya yi jugun-jugun. Mun gaisa na yi musu ya mai jiki na ajiye musu abincin. Saddiƙa ta ce, "Kamar kin san yanzu ake tunanin a je gida a kawo abinci. Nani da Dr. Hu tun jiya suna nan asibiti ba su ci komai ba, bari su zo su ci." Murmushi ne kawai muka haɗa ido da ɗan Bature ya man sigina tare da kashe min ido ɗaya. Ni ma haka na masa. Saddiƙa 'yar sa ido ita kaɗai ta ga abin da muke yi. Ai ko sai muka ji ta ce, "Fadila, da aurenki babu kyau, wallahi za ki shiga saɓanin shari'a." Babu wanda ya san me take nufi, an yi tunanin shirmenta ne da ta saba. Na daɗe a zaune lokacin Nani da Dr. Hu suka shigo, su kuma 'yan gidan suka tafi gida, suna cewa da yamma Karimatu za ta zo. Nani ta zauna gefena sannan ta ce, "Kamar kin san yunwa muke ji." Dr. Hu ta zubawa, ita ma ta zuba suka ci da yawa, tare da haɗa tea mai kauri su sha abinsu. Yayin da police suka zo za su yi bincikensu a kan abin da Mom ta aikata. Muna zaune Inspector ya fara yi wa Nani tambayoyi. Ya ce, "Maryam matar Daddy ta ce ba ita ta aikata ba, sannan ta ce ke ta samu a toilet ɗin Daddy kin fito." Kuka Nani ta fara ta ce, "Sharrin Maryam ne. Lokacin Daddy ya sa ni na wanke masa toilet saboda ba ni da amfani a wajensa, face 'yar aikin gyara masa part ɗinsa, wanda kowa ya san da hakan a gidan. Ina ciki ina wanke toilet na ji maganar Maryam suna hira da Daddy. Har ya yi bacci saboda ya gaji ba shi da hutu. Sai kakarin Daddy na ji kawai, da gudu na fito na iske Maryam ɗauke da wuƙa a hannunta duk jini. Haka Asiya, Allah sarki, ta yi ta bayani tana kuka. Amma ɗan sanda ya ce tunda su biyu ne suka shiga part ɗin Daddy a ranar dole a tafi da Asiya, ita ma a kulle ta saboda a ci gaba da bincike zuwa nan gaba a tura su kotu, ko a jira Daddy ya warke sannan ya faɗi wacce ta yi niyyar kashe shi, sai a yanke hukunci. Tausayin Asiya na ji sosai, Ice ma haka. Muna gani aka tasa ƙeyarta zuwa kurkuku. Ɗan Bature ya ce, "Ki zauna a wajen Daddy tunda kin ga ba kowa. Dr. Hu ma ya tafi gida zai samu ya yi barci, zuwa dare zai dawo. Ni yanzu zan je police station zan kashe kuɗaɗe a maida Mom da Nani wuri mai kyau inda ba za a yi musu komai ba." Farin ciki ya kama ni. Ganin ba kowa na matsa jikin ɗan Bature na na rungume shi sosai tare da cewa, "Ina son ka mijina, Allah ya ba wa Daddy lafiya." A hankali ya ce, "Amin. Idan na dawo kawai ki tafi gida, zan zo da dare. Yanzu Mom na kulle, kin ga gida ya rikice babu mai sa mana ido. Kin ga kullum muna tare ba wani ɓoye-ɓoye." Murmushi na tare da furta, "Allah ya sa komai ya yi settling da wuri, mu nuna wa duniya mata da miji ne auren sunna." Ai har yau addu'a nake wa abbanki da ya ɗaura min aure da ke. Daddy yana warkewa zan faɗa masa a sirri. Kiss ya manna min a goshi ya ce, "Bye," tare da ɗaga min hannu ya fita. Ni kuma na ci gaba da zama ina kula da Daddy. Har Karimatu da wasu yaranta masu aure suka zo. Hanna, Murja da Hanifa suna kuka. Karimatu ta ce, "Fadila uwar shishshigi da kinibibi, nan ma sai da kika sanya aka yi kika zo kenan, har da barin ki jinya kamar babanki. To masu shi sun zo sai a tafi ko uwar iya yi, son a cuso kai gidan masu kuɗi. Tunda kin yi aure ai sai a bar mu mu sha iska." Shiru na yi mata kuma ban tafi ba, ina jiran mijina ya dawo sai na tafi, kamar yadda ya umarce ni. Hanna da Murja ne suka dinga yi wa Umma nasiha kan bata kyauta ba. Mutum ya zo dubiya amma ta ci min mutunci haka. Miƙewa Karimatu ta yi tare da ficewa waje fu, ta ce, "Na gaji da zama a asibiti, na tafi gida, idan kun gama ku taho." Mamaki ya kama ni, wai matar Daddy guda yana Wani hali amma ko minti 30 matarsa ba za ta yi na jinya ba. Da su Hanna muka dinga zama muna hira sama-sama, sannan suka ce yanzu Dr. Hu zai zo, bari su je su ga dakta za su yi magana da shi. Suna fita ni kaɗai na ci gaba da zama da Daddy, ina kula da shi duk da cewar baya motsi, amma ina kusa da shi har yamma ta yi lis. Ƙarfe 5 sannan ɗan Bature ya dawo, lokacin muna zaune da su Murja. Yana shigowa na kalle shi gaba ɗaya hankalinsa a tashe yake, idonsa jajir da gani yana cikin tashin hankali. Murja ta ce, "Sannu Ai, sai haƙuri, ka dinga kwantar da hankalinka." Ido na tsira masa nima hankalina ya gama tashi, kamar zan yi kuka. Ni kawai tausayin mijina nake ji, ya zan iya tafiya na bar shi a wannan halin? Tsoro nake ji kar wani abin ya same shi idan bana kusa. Kallonsa na yi tare da kiɓa fuska, kamar 'yar yaye zan yi kuka, na kasa saita kaina. Ganin haka ya sa ya ɗan yi dariyar yaƙe da gani iya leɓɓansa ce, ya ƙyafta min ido yana tuna min da mutane a kusa kar a gane mu. Kafaɗa na maƙale irin ba zan daina ba. Murmushi ya ba shiri su Murja ba su san me muke ba, hankalinsu na kan yaransu da suka zo da su. Da yatsa ya nuna min Hanifa, wai suna gani. Baki na murguɗa masa irin ina ruwana. Ina kuma nuna masa idonsa da hannu ya yi right, yana gyara wa Daddy kwanciya ya nuna min ƙofa da ƙafarsa, wai na tafi gida. Yana shafa cikinsa yunwa na damunsa, ma'ana na je gida na yi masa girki. Da sauri na miƙe tunawa da bai ci komai ba na yi wa su Hanna sallama na tafi. Shi ma ya ce bari na je na ga dakta yanzu zan dawo. Ina tafiya na ji kawai an jawo ni wani lungu da ƙarfi, ina jin ƙamshin turarensa na gane ɗan Bature na ne. Da sauri na juya na rungume shi, ganin ba mutane a wajen abinka da private hospital kuma a Lagos wanda kowa harkarsa yake yi. Fuskarsa na shafa kamar zan shige cikinsa na ce, "Mene ne? Don Allah ka kwantar da hankalinka. Yanzu Dr. Hu zai zo, yana zuwa ka taho gida ka ci abinci ka huta, sai ka zo ka karɓe shi shi ma ya huta yau ka kwana da Daddy." Ok ya ce min, ki kular min da kanki kin ji? Insha Allah na ce, ka daina damuwa ka ji? Ya ce to. Shagwaɓa na fara masa ina doka ƙafafu. Allah idan baka dawo ba komai dare sai dai ka ga na zo asibitin nan na kawo maka abinci. Samun kwanciyar hankalinka ka zo gida ka yi wanka ka huta sannan ka dawo asibiti. Zan zo mana tun da kin ce, ai na ce zan zo. Ya zan yi tun da Gimbiya ta ce ai ban isa ba. Murmushi ne tare da saka hannuna cikin nasa na ce, "Take heart my love." Kai ya jinjina min tare da manna min kiss a hannuna. Hannu na miƙa masa muka tafa tas. Na ce sai ka zo zan yi girki mai daɗi na tafi. Yana murmushi gaba ɗaya baƙin cikinsa ya yaye. Ji nake yi kamar ya haɗiye ni ya huta. Ko da na isa gida kicin na wuce kawai na san yana son pounded yam da miyar ƙwai ta sha naman rago. Haka na shirya ta sannan na haɗa fruit salad saboda baya cin abinci barkatai. Bayan na gama tare da Binto mai aiki muka ƙara gyara gidan ya ɗauki ƙamshi da ƙyalli. Sannan na faɗa toilet na yi wanka tare da sallar magariba. Ina azkar har isha'i ta yi. Na yi sallar sannan na zauna na tsara kwalliyata. Na haɗe cikin gawun iya gwiwa ce ta cikin lefena take. Ta yi min kyau sosai. Na zauna a falo ina jiransa. Ban daɗe ba na ji dirin motarsa farin ciki ya ziyarce ni. Da sallama ya turo ƙofar kawai ya shigo a natse na miƙe na isa gare shi. Murmushi na masa kamar yau na taɓa ganinsa, haka nake murna. Shi ma haka sosai ya rungume ni a jikinsa yana kallon shigar da na yi. Na yi masa kyau ya ce, "Wow kin yi kyau, I miss you." Ya ƙara hugging ɗina a hankali na ce, "I love you ɗan Bature na. Mu je ka yi wanka ka ci abinci ka huta, sai ka tafi asibiti kai ne babba, ya dace kana kwana kai ma ba Dr. Hu ba." Daɗin kalamaina ya ji ya ƙara sona a ransa, a fili ya ce, "Allah ya yi miki albarka baby." Amin na furta kana muka haura sama cikin bedroom. Na taya shi ya cire kayansa, haka wanka ma na taya shi. Kafin ya shafa mai na zaɓo masa kayan da zai sa, ya sa su kuwa. Ƙananan kaya ne na ba shi har winter jacket saboda ana sanyi ko zai ji sanyi a hospital. Sai ya sa abarsa. Tana saƙale a hannunsa ya riƙe ina taje masa sumarsa. Sai ƙamshi yake yi sannan muka sauko dining na zauna na dinga ɗura masa abinci. Sai da ya ƙoshi ya ci da yawa sannan na ƙyale shi. Ya huta na awa ɗaya ƙarfe 9 na ce to tashi ka tafi. Kwanciya ya gyara a jikina tare da cewa ban son tafiya na barki ina son ki. Hmm Daddy ne fa oya tashi na raka ka mota. A kunne ya raɗa min yau ba zan yi ba kenan. Me za ka yi? Na furta ina dariya don na gane me yake nufi. Daddy ba lafiya mu muna shagali ba zai yiwu ba. Rowa kawai za ki man dama ba ki damu da ni ba. Haka za ki bari na tafi so kike tunanin ki yi min yawa. Sai gobe yau hutawa za ka yi.
Kawai ba kya so ki bani shi yasa kike damuna na tafi. Baki na buɗe na ce, na isa, amma yau Allah na gaji, ka yi haƙuri sai gobe. Ok, na haƙura, amma gobe da asuba za ki ganni. Dariya na yi na furta, saboda nacin ka? Eh, ya furta yana miƙewa. Muka fita har jikin mota na raka shi, na sa masa bargo tare da flask na ruwan na'a-na'a tea bayan mota ko zai nema, na san kullum sai ya sha. Ya shiga muka yi sallama ya tafi. Ni kuma na koma ciki na yi shirin barci na kwanta. Mom kuwa kafin Aliyu ya je ya biya kuɗi ba ƙaramin duka ta ci ba a hannun police, sun sauya mata kamanni. Asiya kanta sai da ta sha nata da farko, Allah ne ya taimake su. Aliyu ya je ya kashe maƙudan kuɗaɗe, ba za a taɓa kowacce ba, sannan wuri mai kyau aka ajiye su ana ta bincike. Amma har yanzu Mom ta rantse ba ita ba ce, shi ne kawai suka miƙa su kotu, jibi Monday za a fara shiga kotu. Mom ta ɗauki lauya, Asiya kuwa Aliyu shi ne ya ɗaukar mata ƙwararren lauyan da zai kare ta, shi ya tsaya mata saboda yanda yake son Nanny ɗinsa, ba ruwanta da duniya. Mom kuwa tata ta ƙare, duk su Linda da 'yan uwanta sun yanki tiket sun gudu ƙasarsu don kar ma a neme su shaida ko a haɗa da su, har mazan sun tafi. Mina kawai ƙanwarsu Ice ce ta rage ta maida kurkuku gidanta, koyaushe tana can ganin Mom, ba ta zuwa ma hospital, ta uwarta take kawai. Asiya tana ta rantsuwa ita ma ba ita ba ce. Bincike da ya yi tsanani sai aka ce dole a kama Karimatu ma, ita ma ai matarsa ce. Saboda haka tana komawa gida da ta bar asibiti bayan ta ci Mom mutunci, sai ga 'yan sanda sun tasa ƙeyarta aka tafi da ita. Ita ma ana gana mata azaba kan su faɗi gaskiya, amma kowacce ba ita ba ce ba, bayan kowa ya san Mom ce ta aikata hakan. Aliyu yana ƙarasawa hospital Dr. Hu ya tafi gida. Aka bar Aliyu shi kaɗai yana kula da Daddy. Cikin dare na farka ƙarfe 2:30 na kira Aliyu a waya. Ya yi mamakin ganin ban yi barci ba. Ya kashe ya kira ni back. Ya ce, mai yasa ba ki yi barci ba? Farkawa na yi na ji ina tunaninka, ya jikin Daddy? Da sauƙi. Kai baka yi bacci ba? Kin taɓa ganin mai jinya ya yi barci? Ana ɗan yi mana tunda ba motsi yake yi ba. Na sa ma blanket a mota, ka ɗauka ka kwanta please ka samu barci ko yaya ne. Da safe zan dawo gida sai na yi, okay? Na ce, ka kwanta ki yi barci my wife, I love you. Me too, na ce sannan na kashe wayar na ci gaba da barci na. Washegari ya ce da safe zai dawo, ban shirya breakfast da wuri ba sai ƙarfe 10 na gama komai har gyara gida. Sannan na ci uwar wanka cikin material mai tsada, riga da siket, na yi mahaukacin kyau kamar zan je fadar shugaban ƙasa. Ina fesa turare sai mutum kawai na gani na ji sallamarsa a bayana. Na yi mamakin ya aka yi ban ji ƙarar motarsa ba. Juyowa na yi, tuni har ya rungume ni a ƙirjinsa, na kwantar da kaina tare da ƙara shigewa jikinsa sannan na ce, ina kwana? Ka tashi lafiya, ya jikin Daddy? Lafiya alhamdulillahi, da sauƙi, ya furta. Sannan ya ce, bari na fara wanka na gaji. Toilet ya shiga ya yi wanka ya shirya cikin shadda light blue, ya yi kyau sosai. Abincin ma cewa ya na kawo mana bedroom, ya gaji, ba ya son zuwa dining. Bayan na kawo muka ci muka ƙoshi, sannan ya kwanta barci mai nauyi ya ɗauke shi. Bayan kwana 2 duk wani shirye-shiryen shiga kotu an yi, da dare Dr. Hu yau shi ne a hospital, Ice yana gida. Muna tare da shi ina kwance a jikinsa na ce, ni kuwa ɗan bature na sai nake ganin bai dace a ce kun je kotu ba, domin wani tonon silili ne ga family naku a idon duniya. Me zai hana a san yadda za a yi a dakatar da kotu sai nan gaba tunda ana sa rai Daddy zai tashi, sai a yi abin a gida. Murmushin takaici ya tare da cewa, kina tunanin ko mun hana hukuma kuma za ta bari? Ai matsalar a hukuma ne, dole za ta ce sai ta yi aikinta. Ni kuma na fi son ma a je a gano Mom ko Daddy ya fahimci makircinta. Uwa uwa ce fa, ka daina furta haka. Amma ai ta saɓa dokar Allah, duk da cewa ina son abata hakan ba zai hana ni faɗar gaskiya ba. Kotu kuma ba mu muka yi ƙara ba, hukuma ce ta yi aikinta. Dogon numfashi na ja kana na ce, to Allah ya bayyana gaskiya. Amin, ya ce muka ci gaba da hirarmu ta masoya. Daga nan salo ya canza muka koma soyewa. Rabon da mu yi tun da aka kwantar da Daddy a hospital sai yau. Mun yi musun juna. Saboda haka ba ƙaramin darzar juna muka yi ba. Wannan rana ita ma ta shiga tarihinmu saboda ba ƙaramin faranta wa juna rai muka yi ba, mun ji a jikinmu. Ni kaina lokacin ji nake yi kamar zan kama da wuta. Washegari fresh muka tashi, kowannenmu zuciyarsa fari ƙal, muna ƙara ƙaunar junanmu. Yau ne Monday, yau kuma za a je kotu.
Mun yi shiri muka tafi, amma ni a taxi na je daga baya don kar ma a gan mu tare da Ais. Kotu ta cika maƙil da mutane, dangi da 'yan uwan Daddy, haka yaransa kaf, shi kuma yana asibiti tare da Hanna da Murja suna kula da shi. Lokacin da aka kawo Mom, Nani da Karimatu abin ya ba wa kowa tsoro, kowannensu kamanninsu sun canza, sun yi duhu, sun rame, ga jikinsu gaba ɗaya duka ne, musamman Mom Ais, bai iya kallon su ba. Dr. Hu kam hawayen tausayin Mom ɗinsa yake, kamar ba ita ce ba. Ina zaune aka gabatar da ƙara. Lauya mai kare Nani ya miƙe ya dinga kwaɗo wa Mom tambayoyin da suka sa ta ruɗe ta gigice. To masu saurare, bari mu dakata a nan.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Su ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai ko idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan zaki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samun sa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.